Suke yi musu. Wato dai kar ka daina dan uwanka musulmi, kada ki raina yar uwarki musulma, kada ku raina yan uwanku musulmi ku maza, haka kuma mata kar ku raina yan uwanku mataye musulmai, ko da kuwa suna da ƙarancin matsayi a cikin mujtama, a cikin society. Mijinta ya zanto ba mai matsayi ba, ta zanto tana tafiya da silifas, ta zanto tana tafiya da atamfa yar UNTL a Kaduna ko KTL, ke kuma kina sa wani lesi na bunƙasa da kasaita da wani yadi mai tsada. Kada wannan ya sa ki yi wa waccan girman kai, ko dan kina matar wani sarki ko kina matar wani gwamna ko kwamishina. Kar wannan ya sa ki yi wa matar talaka kallon raini, kallon wulakanci, kallon hadarin kaji. Mai yiwa Allah ya fi ƙaunarta sama da ke. Haka kai ma dan kana da wani matsayi na sarauta, na mulki, da mukami, da kuɗi, da bunƙasa, kada wannan ya sa ka rinƙa wa sauran mutane kallon raini. Mai yiwa wanda ka raina ɗin nan ya fi ka matsayi a wajen Allah ta'ala. Wanda kake wa kallon hadarin kaji ɗin nan yana da babban matsayi a wajen Allah, amma kai baka sani ba. Shine la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun. Da haka hadisi ya tabbata cikin Bukhari, manzo Allah ke cewa rubba ash'asa aghbar law aqsama ala Allah la abarra. Yaso da dama za ka ga mutum kansa a cakuɗe, ko taje kansa bai samu sukunin yi ba, gashi cikin kura saboda talauci da wahalar rayuwa, amma law aqsama ala Allah la abarra, da zai yi rantsuwa ya ci bashin rantsuwa sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa. Inda zai rantsa ya ce wallahi yau za a yi ruwa, sai Ubangiji ya aiko girgije ko yayyafi a yi na minti 5 dan kar wancan kafara ta kama shi, saboda matsayinsa wajen Allah. Amma gashi ba kowa ba. A wata rubaya wadda ba Bukhari ba ya ce rubba ash'asa akbar madfu'in bil abwab, irin wanda kila in ya zo zai shiga wata ƙofa ko wani ofishi zai ce kai wannan mai kake nema, ko ma baya. Amma da zai rantsuwa sai Allah kuɓutar da rantsuwarsa saboda matsayinsa. A cikin mata ko ya ce rubba kasiyatin fid dunya ariyatin yawmal qiyama. Daga cikin masu takama da ado da lace ko wata atamfa mai tsada ko wani yadi mai alfarma, ranar tashin kiyama za a tashi ta tsirara. Ashe kar ki raina yar uwarki musulma, ki kaunace ta, ki ja ta kusa da ke. Kar ka raina dan uwanka musulmi, ka kaunace shi, ka ja shi kusa da kai. Amma a yau idan ka je wajen ɗaurin aure, in maza suka taru sai ka ga wajen zaman mala'u daban. Ba yanda za a yi wa mutum ya zo wurin zama ya ga nan tabarmar talakawa ne, can tabarmar su wane da wane ne, ya kasance ya zauna cikin talakawa, yana ganin kaskanci dan shi ya sha bamban da su. Shi ko ladabin zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cewa, kuma yadda yake kenan a ka'idarsa, lokacin da zai zo wajen zama ya samu jama'a suna zaune, ƙarshen abin da ya samu, ƙarshen fili da ya samu, rarar wuri a nan zai zauna, baya ƙetarewa ya ƙetarewa ya matsa lamba har sai ya shiga can gaba. To kai ma musulmi haka ya kamata kai. Yan uwanka suna zaune, gefen tabarmar da aka bari ba kowa sai ka zauna. Idan sun karrama ka suka ce matso, an matsa, dan ƙara matsowa, to sai ka matso. Idan wani ya tashi ya ce zo ka zauna, kar ka zauna, ya saba ka'idar wurin zama. Haka manzon Allah ce kar wanda ya tashi ya bayar da wurinsa dan wani zai zauna. Kai kuma in wani ya tashi ya ce a zo dan gurin ka zauna ni na bar maka, kai kuma kar ka zauna. Manzon Allah ce ya tafassahu, a dan marmatsa. Kuma nassin Qur'ani ma ta tafassahu, ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa Allahu alladhina amanu minkum wal ladina utul ilma darajat. Wannan shine ladabin zaman tare. Duk wannan domin kar mu ga bambanci tsakaninmu da juna. Gashi a kusa mai ahlari ya kirgo haramun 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 wanda bai halatta ba mummuni, bai halatta ba baligi, bai halatta har zo wa ru'yatul fadli alal ghairi. Ganin kai kana da fifiko akan wani haramun ne, ganin ni mai mukami ne, ganin ke ce matar wani, ke ce wance kaza, mai mukami kaza, mai matsayi kaza, mijinki kaza ne, babanki kaza ne. Duk wannan ba zai miki amfani ba ranar tashin kiyama. Fa iza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Idan an yi busa cikin ƙaho ba maganar dangantaka, ba maganar dan wani jikan wani, ba maganar matar wani, ba maganar kanin matar wani. Fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Faman saqatat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Wanda sikelin su yayi nauyi saboda ayyukan alkhairi, kaskantar da kai da tawadu'u, to irin waɗannan su ne waɗanda zaka samu almuflihun. Amma wa man khaffat mawazinuhu fa to wannan fa ulaika allazina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Allah maɗaukaki ya tsare mu. Da haka ake son mutum ya zanto mai kaskantar da kai. Manzo Allah ce mai girman kai ba zai shiga aljanna ba.
Ko da gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai in akwai a zuciyarka, ba za ka shiga aljanna ba. Sai wani sahabi ya ce, a'a, muna so mu ga mun sanya riga mai kyau, wando mai kyau, takalmi mai kyau, shin wannan bana cikin girman kai? Sai manzo Allah ce, a'a, wannan ado ne, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Ubangiji ta'ala mai tsafta ne yana son masu tsafta, Ubangiji ta'ala mai ado ne yana son masu ado, babu laifi ku yi tsafta. Yace abin da ake kira da girman kai shine basarul haq, a faɗa ma gaskiya ka ki karɓa, wa ghamtun nas, da yi wa mutane kallon raini, wannan shine girman kai. An gane ko?